Muruci, ko kun san amfanin da muruci yake yi a jikin ɗan adam? Na ce ko kun san amfanin da muruci yake yi a jikin ɗan adam? Idan har ba ku sani ba, to kar ku wuce ba tare da kun saurara da kun ji ba, dan zai muku amfani bi iznillahi ta'ala. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, muruci dai yana da matuƙar amfani a jikin duk wani ɗan adam, ma'ana maza, mata, kai har ma da ƙananan yara. To bari mu fara daga ɓangaren rijalu, ma'ana maza kenan nike nufi, masu huluna. Kana da matsalar mazakunta ko kuma ƙanƙancewa ko kuma noƙewar gaba? To i sauri ka nemi muruci ka yi amfani da shi. Sannan kuma kana da matsalar inzali ko kuma rashin kuzari a wajen saduwa da iyali, to dan Allah kai gauga ka nemi muruci ka yi amfani da shi. Kana fama da yawan gajiya ko kuma bayan ka yana riƙewa akai-akai, to i gauga ka nemi muruci ka yi amfani da shi. Ta hanyar cin ƙwaya ɗaya kullum, ko kuma a samu ɗanye a bashi ya bushe, a daka shi, a sa ƴar citta da ɗan karamfani, sai a riƙa zubawa a cikin shayi cokali ɗaya kullum ta Allah ba madara tsawon sati 2. To a ɓangaren mata kuwa, ma'ana nisa'u, iyayenmu masu ɗan kwali. To muruci zai miki maganin gajiya da korar siƙewa lokacin saduwa da mai gida, ma'ana yallaɓai oga. Sannan kuma muruci ya miki maganin ko kuma ya baki wata ni'ima cikakkiya tare da ɗanɗano a lokacin kwanciya a shimfiɗa. Sannan kuma ya ƙara baki ruwan nono lokacin da kike shayarwa. Su ma mata suna yin amfani ne da dafaffen muruci, ma'ana suna cin shi a dafe ko kuma a daka shi a ɗan sa mai karamfanin da citta kamar maza, amma su sai har suna buƙata sannan yake musu amfani, idan har ba su buƙata baya musu amfani. To a ɓangaren yara ƙanana kuwa, ma'ana al'atfal ko kuma albanini wal banati, ‘yan kuci-kuci, ina nufin al'aulad wanda suke a baya a goye, muruci yana musu maganin gudawa, musamman lokacin tsirowa haƙori wanda muke ce masa gora. Ta hanyar daka musu shi idan har ya bushe, amma su ba a sa citta ko kanumfari, sai a riƙa ba su a cikin koko ko kuma fura ko kuma nono. Yana can an ƙara yin bayani da sauran cututtukan da yake magancewa. Allah ya sa mu dace. Ni Adrakana ina godiya. Daga ƙarshe, kar ku mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa, yanda duk lokacin da muka ɗora irin waɗannan abubuwan masu amfani sai isar muku direct ku gansu. Muna godiya.